نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake hadewa a wannan majalisi mai tarin albarka, masallacin Zakiya, Masjid Uthman bin Affan. A yau muna marece na Laraba, 8 ga watan Ramadan, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama daga Makka zuwa Madina muna shekara ta 1447, wanda ya daidai da 25 ga watan biyu shekara ta 2026 meladiya. To jama'a, kun ga dai kwanaki tafiya suke yi.
Gaskiya.
Azumi yau gashi har muna lissafa takwas. Eh, an kusa kwashe 10 ta farko. Haka nan rayuwar tamu gaba ɗaya take wani irin gudu. Akwai buƙatar mu mai ta aiki. Allah Tabaraka wa ta'ala ya mana kyakkyawar cikawa. Muna cikin Suratu Fatir har yanzu. Yau za mu tashi ne farkon aya ta 42, ina jin ko. Faɗin Allah ta'ala: wa aqsamu billahi jahda aymanihim la in ja'ahum nadhirun la yakununna ahda min ihda al-umam. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وأقسموا بالله جهد أيمانهم لئن جاءهم نذير ليكونن أهدى من إحدى الأمم. فلما جاءهم نذير ما زادهم إلا نفورا. استكبارا في الأرض ومكر السيئ، ولا يحيق المكر السيئ إلا بأهله. فهل ينظرون إلا سنة الأولين؟ فلن تجد لسنة الله تبديلا ولن تجد لسنة الله تحويلا. أولم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين من قبلهم وكانوا أشد منهم قوة، وما كان الله ليعجزه من شيء في السماوات ولا في الأرض، إنه كان عليما قديرا.
To, jama'a, wannan sura ta taho ƙarshe. Allah Tabaraka wa ta'ala sai zai rufe mana wannan sura da abin da wato mushrikai suka aikata na warware alƙawali. Sun yi alƙawali amma na cewa in an aiko Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya aka aiko wato manzo cikinsu, to duk za su fi al'ummatan da suka wuce wato ba da gaskiya da ba shi goyon baya shi wannan annabi. Amma sai suka warware wannan alƙawali lokacin da aka turo shi. Sannan kuma sura za ta mun bayani akan mugun tanadi ga mai shi yake komawa. Sannan kuma a ita wannan sura za ta kira mu wato zuwa ga cewa mu lura da abin da aka yi ma waɗanda suka wuce a gabaninmu, saboda mu kar mu zo mu yi irin nasu. Sannan kuma sura za ta yin bayani akan wani ɓangare wato na falala ta Allah Tabaraka wa ta'ala da rahamar shi akan bayin shi. To sai Allah ya ce mi wa aqsamu billahi jahda aymanihim. Wato su mushrikai sun yi rantsuwa da Allah iyakar rantsuwarsu, shine wa aqsamu billahi, sun rantse da Allah, jahda aymanihim, wato iyakar rantsuwarsu, sun karfafi rantsuwan nan wato da kalmomi waɗanda suke masu ƙarfi. Menene abin da suka ce za su yi cikin rantsuwar tasu? Suka ce la in ja'ahum nadhirun, in dai har aka turo musu su mai gargaɗi cikin su ko, saboda a wannan lokacin ana ta turo mai gargaɗi amma cikin wasu kabilu daban-daban, cikin wani yanki daban-daban, cikin wasu lunguna daban-daban. Su ba turo musu ba, mutanen Makka kenan, ko ba haka ba? Kenan sai su, tunda kun san dama da annabawan da aka turo a can baya duka ana ta turo su ne zuwa ga mutanensu. Kenan in kai ba zuwa gare ku aka turo ba, kenan bai shahe ku ba. Dan haka sai ku shiga harkokin gaban ku kawai. A shine ma har kullum muke cewa wai menene yasa wato daga cikin irin ƙasashen mu nan wurin ma ake samun wato kiristoci, tare da cewa tunda ba yankin su ba ne, kuma su kiristocin nan, kuma shi addinin nan na kiristanci an turo shi ne wato cikin Banu Isra'ila. Haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya bayani, ya ce wa rasulan ila bani Isra'ila. Shi kanshi Annabi Isa ya ce ni an turo ni ne zuwa ga Banu Isra'ila. To kenan me ya kai dan Niger ko dan Najeriya ko dan Afirka da ya kiristanci? Shi da kanshi annabin ya ce ba wajen ku aka turo ni ba, ba ni ba abin da ya gama ni da ku. To kenan a wancan lokacin ma ana ta turo annabawan ne amma zuwa ga wasu yankuna daban-daban. Su kau Larabawa mazauna Makka suna nan cikin Makka, sai suke cewa la in ja'ahum nazirun, su kam inda aka turo musu annabi ko duk da aka turo musu manzo, suka ce la yakununna ahda min ihdal umam, sai sun kasance duk sun fi kowa shari'a daga sauran al'ummatan da aka turo ma annabawa. Ma'ana in duk sauran al'ummatai da aka turo musu annabawa wasu sun yi imani, wasu ba su yi imani, rabi da rabi aka yi, to su kusan san fursan za a yi duk gaba ɗaya mai ƙauya za su yi gaba ɗayansu su shiga su yi imani su yarda da wannan annaba. Kaga alƙawarin da suka ɗaukan mu Allah, kuma sun yi rantsuwa, kuma Allah ta'ala ya ce jahada aymanihim, sai da suka kai matuƙa wajen rantse-rantse, rantsuwa mai ƙarfi mai gwaɓi suka zanki akan haka. To amma yaya me ya faru? Allah ya ce falamma ja'ahum nadirun, lokacin da aka turo masa Annabi Muhammad din sallallahu alaihi wasallam, ma zadahum, ba abin da turo shi ya ƙara musu illa nufura, sai gudu. Gaba ɗaya sai suka baje, sai suka dare, suka gudu, suka bar shi, sai ‘yan kaɗan daga cikinsu. Kuma su ma ‘yan kaɗan ɗin duk wanda ya imani sai ya sha azaba. Ba aka suka yi ta azabtar da mutane ba, har su ma kashe wasu. Ya zan ki kai mutum cikin rana ana kwantar da shi, ana gasa shi ga rana, ga irin ranar wato Saudiya, yankin su wanda yake mai zafi, a kwantar da mutum bisa dutse, kuma a ɗauko wani ƙaton dutsen kuma a ƙara azame kuma ga ciki ko kuma ga gadon baya. An kashe wasu ma. Ma'ana ba ma wai su su yi imanin ba, wanda ma ya imanin ma sai an mai azaba. Kenan su kange mutanen ma suka zanke wato daga hanyar Allah. To wannan shine alƙawarin da aka yi, alƙawarin da suka yi ma Allah da farko ba shi ba ne. Kaga sai suka warware alƙawari kenan. Dan haka kenan jama'a, Allah Tabaraka wa ta'ala yayi irin wannan bayanan a wasu wurare. Allah ta'ala ya ce an taqulu inna ma unzila alkitabu ala ta'ifatayn min qablina. Dan saboda kakku ce ai Allah ta'ala ya sabkar da wato abin sabkarwa ne akan wasu ta'ifataini, kenan Yahudi da Nasara, min qabli kenan, min qablina, mu kahinmu, wa in kunna an dirasatihim laghafilin, mu kuma lokacin da aka saukar da shi wato mu rabkananu ne. Aw taqulu law anna unzila alaina alkitabu, ko kuma ku ce mu inda mu ne aka saukar ma da littafi, lakunna ahada minhum, da sai mun yi su shirya. Kaga suka ce kenan inda su aka saukar ma da littafi da sai sun yi su shirya, ma'ana da sai sun yi Yahudawa da Nasara kama hanyar shirya, wannan annabin da aka turo za su ba shi goyon baya 100%. A wani wajen kuma Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa wa in kanu la yaqulun, sun kasance suna cewa Law anna indana zikran min al-awwalin lakunna ibadallahi al-mukhlasin. Amma ko da aka fa kafaru bihi fa sawfa ya'lamun, sai suka kafirce ma abin da aka saukar mashi, dan Allah ya ce da sannu za su sani. To jama'a, a nan dama galibi wato shi mai surutu ba shine mai aiki ba. Ko cikin mutane wanda yake mai surutu, mu da an yi kaza, mu za mu yi kaza, mu ne yan gaba gaba, za mu yi kaza, za mu yi, to ba su ne masu aiki ba. Irin wannan yan aikin ma ya samu neman su za ka yi karasa, kuma su za su zanki zuga mutane, sai abin ya waru sai a neme su a rasa, kawai sun ɓoye. Yanzu waɗanda suke ba masu surutu ba suke da aiki. Sannan kuma wannan aya tana nuna mun wato kada mutum ya rantse da Allah in dai baka yarda da shi ba, kakka amince mai, ko da ya rantse da Allah. Ballantana yanzu da ɗabi'un mu suka saki mutum musulmi kuma wato yana cewa shi musulmi ne, ana tunanin ai ya san girman Allah, ai ba zai taɓa yarda bai rantse ai a bisa ga ƙarya. To musulmin yau zai kira sunan Allah, ha, ya kira billahi lazi, ha, ya kira wallahi tallahi, ya rantse da wanda babu ba wanda ran shi ke hannun shi, amma kuma fa ƙarya ce fa yake yi. Kenan dan kayi rantsuwa ba wai shine ba kawai abin yarda shi kenan a yarda da kai. In haka nan ne in mutum ya ce haka nan za yi, to za ka ta cutar shi a wannan zamanin, a wannan lokacin, saboda tsoron Allah ya yi karanci a cikin zukatan mutane. Kuma kaji ai ɗabi'a ce tsohuwa, ɗin nan da shekaru kusan 2000 ake yin hakan. Sai mutum ya kira Allah ya yi rantsuwa, kuma sai ya kira manya-manyan sunaye. Shi ne Allah ya ce jahada aimani, sun yi rantsuwa iyakar rantsuwarsu, in ji Allah. Amma kuma kaga rantsuwarsu bata zama gaskiya ba. Ba haka nan mutumin yau in dai kace za ka yarda da shi akan ya rantsuwa, kuma ka san mutum zai iya yin rantsuwai akan shi haka ya fahimci abin kuma haka wato ya gane, amma kuma tana yiwa ai bai kuma gane daidai din ba, shi iyakar dai tashi fahimta ce. Za mu ga wanda suke kan wato hanya ta bid'a da sauransu, sai mutum ya zo ya yi ta rantsuwa. Wani kwanaki ya zo ya ta rantsuwa ya ce wallahi tallahi Tijjani ya ga Annabi Muhammad, ko ba haka ba? Eh, to na ai fahimta shi kenan, fahimta shi ce. Kaga dai ya yi ta rantsuwa. To haka ka fahimta, kai haka kai imani, kuma wannan ita ce aqidarka. Wanda kuma ba sai yarda ba, kaga ba sai yarda har yanzu rantsuwar su dai ba za ta sami ba. To yanzu rantsuwar ka ba ta sa dai su yarda da cewa shikenan, eh, haka nan din take. A wannan kai iyaka abin da zuciyarka ta yarda kuma ka amince da shi kenan. To kenan dai wani lokaci yakan zamanto mutum abin da ya yarda da shi ne za ya ta rantsuwa a kai, kai kuma tunda ba gamsu ba, kaga sai dai ka kawai ka ƙyale shi, to ka yarda ba kawai shikenan, shi yarda, kai ka yarda, shikenan, je ka da naka, ko ba haka ba ne? Dan haka dai Allah ta'ala da ya ce wa aqsamu billahi, wato wannan aya tana magana ne akan mushrikan Makka, sun yi tarantsuwa da Allah kafin a aiko Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Jahada aymanim, iyakar rantsuwarsu, suka ce la in ja'ahum nadhirun, matakar dai wato dan aike ya zo musu, la yakununna ahda min ihda al-umam, lalle za su zamanto wato su suka fi shiriya daga duk wata al'umma da aka turo ma annabi, su sai sun yi ta shirya, sai sun mata fentankau wajen miƙa wuya ga annabinsu su inda aka turo musu shi. Allah ya ce falamma ja'ahum nadhirun, amma ko da mai gargaɗin ya zo musu, ma zadahum illa nufura, ba abin da ya ƙara musu ma zawata shi kawai sai gudu da bijirewa, suka gudu kawai suka bar shi. Allah ya ce me yasa suka yi haka nan? Istikbaran fil ardi, wato saboda girman kai a ban ƙasa. Istikbaran da aka kawo shi mansub da fataha, wato saboda badal ne na illa nufura. Inda aka ce illa nufura, shi yasa can gaban kenan shi ma sai aka ce istikbaran, tunda ma zadahum illa nufuran istikbaran fil ard. Ba abin da wannan ya kara musu wato sai gujewa, sannan kuma istikbaran wato saboda girman kai. Kamar kai tambaya ka ce to wai me yasa? Aka ce a saboda girman kai. Wai su sun yi ƙarhin su zo su bi shi, musamman ma lokacin da wato suke ganin cewa wai ai to lalle sun yarda din, lalle cikin su din ne aka turo, amma ai ba a zaɓar wani daga cikin ɗiyan manya wanda dama sun gaji girma da sarauta a bashi.
Ko ba haka ba ne ba? Ai haka suka zanki fada. Dan haka sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ba abin da yana su zo su bi shi istikbaran fil ardi, sai girman kai kawai a ban kasa. Allah ya ce wa makara sayyi, da kuma mummunan makirci. To amma in muka tsaya istikbaran fil ardi, wato saboda girman kai, Allah shi kyauta. Wato su Yahudu da Nasara abin da ya hana su zo su bi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, Allah ya gaya mana hasada. Su kuma Qurayshawa abin da ya hana su zo su bi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, girman kai. Kowa da tashi illa. Su suna ganin wato inda dai ɗaya daga cikin, wato inda dai wani aka zaɓa ko cikin mutanen Ta'ifa ko cikin mutanen Makka, amma a nemi wani ɗan sarauta wanda ko kuma dai ɗan manyan mutane ko ɗan wasu masu hali ko wasu masu kuɗi, dama dai manyan mutane ne, inda dai shi aka ɗauka aka ba, amma sai aka ɗauka sai aka ba wannan ban Allah da ma maraye ne. To shi Allah ina ruwan shi? Allahu a'lamu haythu yaj'alu risalata. Allah shi ya san inda za ya sanya manzancin shi, shi ya san wanda ya tanada dan ya wato dan ya ɗaukaka shi, dan ya bashi girma. Shine Allah ta'ala ya ce istikbarun fil ardi. Kenan dai jama'a, wannan ya nuna mu girman kai yana hana abu gaskiya. Kuma dama Annabi sallallahu alaihi wasallama lokacin da sahabbai suka tambaye shi, lokacin da sahabbai suka tambaye shi dangance da sa da manzo Allah ya yi wa'azi akan girman kai, manzo Allah ya ce wanda ke da shi ko daidai da ƙwayar zarra ba ya shiga aljanna. Sai sahabbai suka ji tsoro, suka ce yanzu kamar sa kaya masu kyau da sa hula mai kyau, takalmi masu kyau, komai mai kyau, wannan ma duka yana daga cikin girman kai. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a wannan baya ciki. Ai bari ku shi, abin da ake ce ma girman kai, alkibru batrul haqq, shine yin watsi da gaskiya. An zo da gaskiya kawai ka ki amsa saboda kare ne wanda ya zo da ita. Su ma nan wurin menene yasa suka ki amsa ta? Saboda sun rena Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wannan shi karan kanshi ma kafirci, rena annabi.
Gaskiya.
Shi kadai ma shi ma kafirci ne, za kai mutum wato zuwa ga kafirta. Ai duk abin da Allah ya girmama ka girmama shi, abin da duk Allah ya girmama ka girmama shi, sai ya zamanto soye-soyen zukatanka suna bi bayan na Allah ne tabaraka wa ta'ala. Abinda Allah yake so ka so shi, abin da Allah yake ki ka ki shi, ko ba haka ba ne? Allah na son mu'mine ka so su, Allah na kin kafirai ka ki su. Wannan shine alwala wal bara. Kinan sai manzon Allah ya ce musu ai abin da ake ce ma girman kai shine ka yi watsi da gaskiya saboda karo ne wanda ya zo da ita, sannan kuma wa gamtun nasu, da wulaƙanta mutane. Dan haka istikbaran fil ardi, wato saboda girman kai a ban kasa, Allah ya ce wa makaru sayyi, da kuma mummunan makirci. Nan wurin jama'a menene wato mummunan makircin da suka yi? Kasancewar suke wato aibanta musulunci, su aibanta manzon Allah, su ce sha'ir, su ce kahin, su ce menene, suna gayin baƙaƙen maganganu. To ai wannan shine mummunan makircin da suka yi ga musulunci kenan. Wato kamar suna shirya ma musulunci wato makirci dan suna ɓata wato sunan shi, suna wato munana fuskar shi dan dai ka a zo a shiga cikin shi. To shine sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wala yahiqul makru sayyi'u illa bi ahli. To Allah yana da ka'ida. Ka'ida ita ce shi mummunan makirci baya faɗawa ga kowa sai wanda ya yi shi.
Gaskiya.
Duk wani mai baka aniya, to wannan baka aniyar tashi gare shi take koma. Mun gane ko? Eh. Wannan ka'ida ce ta Allah subhanahu wataala, domin wannan abin da suke shiryawa gare su ne za ya koma. Shi yasa kuma tun daga yaƙin Badar sun fara gani an kakkashe dama, suka wulaƙanta, suka tozarta. Kuma haka aka yi ta yi ga yaƙe-yaƙen Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kenan shine Allah ta'ala ya ce wala yahiqul makru sayyi'u illa bi ahli. Mummunan tanadi da mummunan wato sharri baya faɗawa ga kowa sai wanda ya yi shi. Shi yasa kullum mutum ya zamanto yana da kyakkyawan niyya, ba ka da mugun niyya akan wasu mutane. Wannan abin da kake yi mugun nufi akan wasu, to gare ka ne za ya dawowa kawai, sai kaga irin shi kawai ya dawo kai gare ka. To kaga abu kawai bai yi ba. Dan haka kenan kullum mutum ya kyautata niyyar shi. Yan uwanka musulmi ka zauna lafiya da su, kai kyakkyawan mu'amala da su, baka da wani sharri wanda ka kulla a cikin zuciyarka game da su, baka da Ƙyashi da hasada da wani mugun, duk wannan Allah ya hana, kuma suna canye aikin bawa kamar yadda wato wuta take canye karmami, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Ba ka san ci gaba ga ƴan uwanka musulmi, da ka kyamaci wannan ci gaban da ka gani ga ɗan uwanka musulmi, mi zai hana kai ma kai watan kai ma Allah ya maida ka haka nan ko fiye da haka? Ai ba laifi ba ne ba haka. In kai haka ai ba kai laifi. Ka koma gefe kai addu'a ka ce Ubangiji subhanahu wataala, kai nike roƙowa ne Allah ka ƙara sa mai albarka cikin abin shi, amma ni ma ya Allah, ni ma ka bani irin nashi ko fiye ma da nashi. Wannan sai zama ba hasada bace ba. Alghibta, kaga wata ni'ima ga wani kai ma ka ji kana kwaɗayinta, amma Allah ya bar mai tashi, Allah ya tsare mai nashi. Wannan ba laifi ba ne ba, amma dai kana fatan shi nashi ya lalace ko kuma abin ya bata maka rai, to kaka zargi kowa, taho ka yi magani ga zuciyarka, ba ka da lafiya. Rashin lafiya ce. Shikenan sai ya zama to kenan kawai ka tuhumi zuciyarka, ka kama ta da laifi, ka kama ta, ka bige ta, ka ladabtar da ita da cewa wannan ba daidai ba ne ba. Ba a son mutum ya zama to rayuwar shi hakan ga take. Kuma in ka zama to rayuwar ka take, kai ne zaka yi ta azabtuwa. Shi wancan wanda kake ma shi dama bai ma san kana yi ba, dan dama ai baka gaya mai ba. Sai can in ba a rasa ba wanda za a iya ganewa ga huskar shi ko kuma cikin mu'amalolin shi a gane masa sadi ne shi, ko ba haka ba? Sannan ma ya san da kai, amma shi bai ma san da kai ba, harkokin gaban shi yake ta yi, kuma yana can yana ta ƙara ci gaba. Shi baya cikin damuwa, kuma kai ke cikin ɓacin rai, kana cikin damuwa. Ta kai ke azabtuwa kafin shi. Shi ba wata matsala da za ta samun shi. Sannan kuma wannan abin da kake mishi kuma shi zai ƙara sa ma ya ƙara ci gaba. Kamar yadda Bahaushe yake ce, hasada ga mai rabo taki ce. Kaga Annabi Yusuf alaihi salam, lokacin da ƴan uwan shi, dangin shi suka yi ta mai kulle-kulle na dai suna ganin wato ya fi su matsayi wajen babansu. To da suka yi ta abin da suka yi, sun ma so su kashe shi da warko. Guda dai daga cikinsu da yake ya fi su hankali sai ya ce, a'a, ka ai hakan, amma dai mu je dai mu je wa cikin rijiya da kaza da kaza da kaza. Yanzu jama'a daga baya sun zo har sai da suka yi saranda ko ba su yi, sai da suka mai kawaya suka ce kai, sun yarda. Qalu laqad asaraka Allahu alaina. Ce kai, hakika Allah ya fifita ka akan mu. To ai wannan abin ne tun can farko kuka yi ta ƙoƙarin kurihi ya ruhu. Kai, hukuncin Allah zai ruhu? Shi Allah ya wasa ya ce tunda dai na ga dai ba kusa dai kai, ni ma dai bari dai in dai hakura, in dai da kuke so saboda azamna lahiya. Allah ka azamna lahiya ko ba ka ba? Ba da haka haka lamarin yake jama'a. Allah Tabaraka wa ta'ala ce wala yahiqul makru sayyi'u illa bi ahlihi. Mugun tanadi da mugun nihi baya hwadawa ga kowa, kamar da kaji an ce aniyar kowa ta bi shi, to hobin shin din za ta yi. In aniyar kama mugunya ce, to hobin ka za ta yi. In kuma ta alheri ce, ta ma bin ka za ta yi. Dan haka Allah ta'ala ya ce wai su mutane fa hal yanzuruna, wai akwai abin da suke jira ne wai ga duniya? Ana ta musu wa'azi, ana cewa su gyara halayensu, su gyara ɗabi'unsu, su gyara imaninsu. Wai akwai abin da suke jira ne illa sunnatal awwalina, sai dai yanda muka yi mana farko su ma sai mun yi musu? Wai me suke jira ne? Sai lokaci ya zo ya kure musu, sai mun kai dai yanda muka yi mana farko su ma sai mun musu. Shine fa hal yanzuruna, shin akwai abin da mutane suke jira ne illa sunnatal awwalina, sai dai mun zo mun musu sunnar da muka yi da mutanen farko? To ku sani, ku tabbatar, falan tajida li sunnatillahi tabdila. Ita sunna Allah, ka'idojin Allah, yanda Allah ke tahiya da al'amuran shi ko ba su canzawa. In dai ku ba ku canza ba yanda yayi da na can baya, kuma ba za ku gagara ba. Haka za yi, saboda shi tsarin shi da yanda ya riga ya tsara duniya da yanki da yake tafiyar da ita ba ta canzawa. Falan tajida li sunnatillahi tabdila walan tajida li sunnatillahi tahwila. Ba a canzawa, yanda abi yake haka nan yake ta tafiya. Sai Allah ta'ala ya ce awalam yasiru fil ard, ko kuma su mutane wai ba sin balaguro ne a ban kasa, ba sin tahe tahe? Wannan aya ta nuna mana kenan Allah ta'ala ya yi kira da a yi tafiye-tafiye a ban kasa, saboda tahiya tana so ka gano wasu abubuwa, tana so kai ya waye, tana sa wato tana sa kai ya waye, tana sa mutum ya zamanto wato mai buɗaɗɗe ƙwaƙwalwa, mutum ya zamanto wato ya gane ma wai menene duniya kuma menene zaman duniya.
To kuma tafiyar da ake so jama'a, ba wai tafiya ba wadda take wato ta mutum ya zamanto wato ki hwahe rihwahe, baya gane komi, duk abin da kake gani zanki nazari akan shi. Dama tahiyar da aka umarce ka da kai, dama saboda ka gano ayoyin Allah ne. Ashe kau jama'a, wannan ya nuna mana hatta ta fuskar imani, yin tafiye-tafiye yana ƙara tabbatar da imani, ya sa imani ya ƙara zama. To wannan kuma ke nuna rishin tafiye-tafiye, mutum bai taɓa zuwa ko ina ba, to akwai cutarwa hatta ta fuskar imani, kuma hatta ta fuskar wayewa akwai cutarwa, kuma hatta ta fuskar zamantakewa akwai cutarwa, kuma hatta ta fuskar wato sanin duniyar da komai kai dai ta kowane fanni akwai cutarwa. Haka zo kawai ka same shi kawai wani ɗumkakke, bai san komai ba, bai gane komai, wallahi akwai cutarwa. Dole ne ma mutum ya zama ba kawai, dole ne, musamman ma kai inda kake rayuwa, inda dama nan baya daga cikin wurare waɗanda suke manya-manya ɗin a duniya, kuma sai ka yi zaman ka nan da inda ka tashi, shikenan haka za a yi ta rayuwa da kai, a yi ta haƙuri da kai. Ba san komai ba, ba gane komai ba. To kenan tafiye-tafiye Allah ya umarce mu da su. Dan ga ya ce awalam yasiru fil ardi, wai mutane ba za su yi tafiya ba a ban kasa? Ku yi tafiya mana a ban kasa. Allah ya ce fa yanzuru, dan haka mutane sai su ga kaifa kana aqibatul ladina min qablihim, yaya ƙarshen wa'anda suka wuce gabaninku yaya kasance. Ku yi tafiye tafiye, tunda ai garuruwan su suna nan, wasu ma gawawakin suna nan. Kidan ku yi tafiye tafiye. Yanzu ka je ƙasar Misra kenan sai ka nemi a kai ka wato gidan tarihi. In ka je gidan tarihi kenan sai ka nemi a gwada ma gawa Fir'auna. Ai tana nan ko? Tana nan, kuma ana zuwa ganin ta. Kai ma sai ka je kenan sai ka ganta, ga yanda Fir'auna yake. Shine fa yanzuru kaifa kana aqibatul ladina min qablihim. Kayi tafiye tafiye tsakanin Makka wato da Sham, ka je ka ga garuruwan Samudawa da garuruwan Adawa da garuruwan mutanen Annabi Lut duka. Har Allah tabaraka wa ta'ala yake gaya mu garuruwan suna nan. Wa kam ahlakna min qaryatin batirat ma'ishataha fatilka masakinuhum, ai ga gidajen su nan, lam tuskan min ba'dihim illa qalila. Har yanzu ma ba a shiga gidajen ba, suna nan kwangaye, sai yan kaɗan ne kawai aka yi unhwani da su, amma suna nan har yanzu babu kowa. Ku je ku shiga mana, ku je ku duba ku gani. Ba wanda ya shiga gidajen har yanzu, saboda me? Kowa ai tsoro yake shi. Dan haka Allah tabaraka wa ta'ala ya ce kaifa kana aqibatul ladina min qablihim, yaya ƙarshen wa'anda suke gabanin ku ya kasance, ku yi tabiye tabiye ku gani. Wa kanu ashadda minhum quwwa, ta kuma ma sun yi ku komi, sun yi ku ƙarfi, sun yi ku dukiya, sun iya tona ƙasa, sun iya hiddo wato zinari daga cikin ƙasa, su hiddo uranium, su hiddo wato azurfa, su hiddo ƙarhe, su hiddo duk wani abu lu'ulu'i da marjani, duk su hiddo daga cikin ƙasa. Sun fi ku wannan. Ku dan wanda kuke yi yanzu bai taka kara ya karya. Wa kanu ashadda minhum quwwa. Ku mutanen Makka wa'anda aka yi can baya an yi abin da aka yi fa, kawai ku yanzu ɗauraya ce. Sun yi ku ƙarfi, sun fi ku komai. Amma duk da haka, wa ma kana Allahu li ujizahu min shay'in, ba wani abin da ke gagara Allah ba, su gagara Allah ba, su gagara Allah ba. To ku yanzu ai kawai ba wani abu ne ba ku. Wa ma kana Allahu li yu'jizahu min shay'in, ba wani abin da ke gagara Allah, su da kansu ba su gagara Allah ba. Fis samawati wala fil ardi. Allahu akbar. A cikin sammai da cikin ƙasai ba abin da ke gagara Allah, ba wani mala'ika da ke gagara Allah. Malam kuɗi ba kadiba ka ga wato girman mala'ika. Hukukin mala'ika sai ya rufe gaba ɗaya sassan wato sansanin sama gaba ɗaya, hukukin mala'ika. To amma duk da haka ba wani mala'ika da zai gagara Allah, ba wani ɗan adam da ya gagara Allah, ba wani aljani da ya gagara Allah, ba wata dabba da ta gagara Allah, ba wani tsuntsu ko wani kifi ko wata dabbar ruwa wadda ta gagara Allah. Ba haka nan kuma ba za ku gagara ba. Amma kana Allahu li yu'jizahu min shay'in fis samawati wala fil ardi. Dan haka innahu, kai lalle shi Allah kana ya kasance kuma har yanzu haka yake, aliman masani ne, kadira kuma mai iko ne akan komai, ba abin da ke gagare shi. Sai Allah ya rufe surar da cewa
ولو يؤاخذ الله الناس بما كسبوا ما ترك على ظهرها من دابة ولكن يؤخرهم إلى أجل مسمى، فإذا جاء أجلهم فإن الله كان بعباده بصيرا.
Na'am. Wato akwai wani bawan Allah da muka yi hira da shi, yake ce min shi ai kawai zama wuri guda a ce mutum bai taɓa fita ba ko bai taɓa yin balaguro ba ko baya yin balaguro, ya ce to kawai wannan jarabta ce. Eh, mutum ya samu jarabawa ne kawai. Kuma haka nan kawai a zo a ce kai baka taɓa zuwa ko ina ba, to kana cikin jarabta. Eh, haka nan, domin ba ƙaramin alheri ba hitar take da shi da kuma yawace yawace. Kuma ko da a ce yawon ne jama'a, a ce misali nan da shekaru 20 ne ka ɗan yawace yawace ka dawo ka zauna, to shikenan sai baka ƙara hita ba kuma aka samu shekaru masu yawa, to sai an barka da yawa. An ji da ka yi yawace yawace, ka yi yawace yawace cikin ƙasashen Afirka da waɗanda ba na Afirka ba, duk ka ɗan yawata. To amma yanzu wuri guda kake zamne, to sai an barka da nisa, saboda ai su da kansu can ko ina ai tahiya ake ta yi. Kai kuma kaga tun wancan dai sani da kai shine dai kawai yanzu shikenan ya tsaya. Ba ɗaya ba ne ba da a ce har yanzu din ma kana leke-leke, kana balaguro, kana yawace yawace. To duk da cewa shi wannan wani lokaci dama take sawa, dama take badawa, misali tunda balaguron ai yana buƙatar kuɗi da sauransu, shi yasa ai masu hali suke da irin wannan balaguran da yawace yawace, tunda masu hali za ka ga zai wahala a shekara ba ai balaguro ba, zai wahala a cikin shekara sai ai balaguro kala nawa, an je waccan ƙasa, an je waccan ƙasa, an je waccan ƙasa. To irin wannan alheri ne ba ƙarami ba a lahirance da kuma duniyance. Kaji har a imani wannan yana taimakawa, saboda za ka yi tafiya, wato kai ta gano ababen ban mamaki wanda za su baka mamaki, ka fahimci wato duniya, ka fahimci addini, ka fahimci imani, kuma ka gane, ka ƙara gane girman Allah. In ka zo sai imanin ka ya ƙara hawa. Tafiya kawai kenan, ba wa'azi aka ma ba, amma imanin ka zai ƙara me? Sai ya ƙara hawa. Wataƙila ma wani wurin wato ka yi tafiya a ruwa, ku yi tafiya cikin teku, kaga duniya ce wadda take wato ruwan ma sun fi ma inda ba ruwan ba yawa. Ga irin dabbobi da za a gani iri daban-daban, ga irin jiragen ruwan da za ka iya zuwa wasu wurare, wato ka ga irin yadda girman su yake, kuma ga yanda Allah Tabaraka wa ta'ala yake tuka su, yake sanya su. Tun dama Qur'ani ya gaya ma, in ka ga abin sai ka ce ak, ka ga dai abin da muke karantawa gashi nan. Amma ka kai baka taba zuwa misali, baka taba shiga jirgin ba, kuma baka taba ma ganin yanda jirgin ke taya ba, kuma baka taba kaza kaza, baka taba zuwa bakin ruwan ba ma kaga yanda yake, yanda girman shi yake da sauransu. Kai kaga duk dai kawai kai dai labari da kake ji. To shi kuma labari bai yi kamar mi ba, bai kamar gani da ido ba. Allah ya taimake mu, Allah ya hore mu abin da za mu aiwatar da wannan umarnin da Allah yake ba da na yawace yawace. Allah ta'ala ya ce walau yu'akhidullahu an-nasa bima kasabu, inda Allah Tabaraka wa ta'ala za ya kama mutane da abin da suke aikatawa na laifuffuka da zunubai, to ma taraka ala zahriha min dabba, da Allah subhanahu wa ta'ala ba zai bar wani abu mai taka ƙasa ba a ban ƙasa. Inda dai da mun yi laifi ba saurarawa, ba a jiran ko ka tuba, ba a jiran kaza kaza. Yanzu kaga wani laifin da wani tana yiwa wani laifin da za ka yi sai yanzu cikin watan Ramadan sai ka tuba, ko kuma ka shekara da cikin irin wannan zanubin misali, sai irin wannan watan misali sai ka tuba. Yanzu wannan saurara da aka yi maka har aka kawo ga lokacin da ka tuba din, ba falala bace ba ta Allah da aka saurara maka? Eh, yanzu inda daidai lokacin nan ko da kai yi ma kawai shikenan sai kamun ya zo, ba bar wasu 'yan mintuna ba na tuba ko 'yan kwanaki ko 'yan shekaru, babu. Eh, don haka ai kaga ba ɗaya ba ne ba ko ba ɗaya ba ne. Inda za a gane haka nan, yanzu misali in iko ne ya kama ka, ka yi laifi, ko ka wuce inda bai kamata ka wuce ba, ko ka shiga inda bai kamata ka shiga ba, ana saurara a bari wato don saboda ka gyara ko ka tuba? Ba a yin wannan. Dama ba ma san ka Ba ma san ka tuba saboda dama kamun ake so. Ai wani lokaci ma za ka ga har ba ma asan ma ka san an hana ma abin dan kaka kiyaye, saboda kawai ana za a ma kamun kaza ko a kama a murƙushe. Eh, shi yasa muke cewa kullun ya kamata dokoki na gwamnati wa'anda abubuwan da suke wato an sanya su an ce doka ne, to wannan abin a yaɗa shi kowa ya waye da shi saboda mutane su kiyaye ko. Eh, a shelanta doka ko ina, cikin gidajen rediyo ne, cikin waya ne, cikin kaza, cikin kaza, duka a yaɗa ta saboda mutane su kasance ala basiratin, tunda bisa kamar yadda ka'ida Allah take wa makunna mu'adhibina hatta na ba'atha rasula. Amma kai yanzu wani ko yana yarda ka zo ka kai wani abu wanda yake wato sabanin ka'ida, ka ce to ai ban sani ba. Eh, ce to a to tunda baka sani ba shikenan, gangama kayan ka ka wuce kawai shikenan. Eh, uzuri ne wannan? Ba ya zama uzuri. To Allah tabaraka wa ta'ala jama'a inda yana kama mu akan ababen da muke aikatawa kai tsaye da mun aikata kawai shikenan, kawai sai a ce to kawai a hallaka, a kama shi kawai. To Allah ta'ala ce da ma taraka ala zahriha min dabba, da Allah subhanahu wata'ala wato da bai bar wani abu mai taka kasa ba. Ka lura fa, ba cewa aka yi da bai bar dan adam ba, ba dan adam kawai ba, kuma da ba wai dan adam da aljan ba, ba wai su kaɗai ba ne ba da za a kwashewa, cewa aka duk abin da ke taka ƙasa da kawai da an gama da shi, saboda shi ma yayi mi yayi ne. Kenan kaga ashe har dabbobi da yanzu duka an kwashe. Eh, da mutum da aljan da dabbobi da tsuntsaye da kowa, saboda da yanda aka yi wani sai ya dan soki wani, ko wani ya halbi wani, ko wani ya yi ma wani kaza, to ai laifi ne. To sai aka ce ba a saurara, shikenan. Allah ta'ala ya ce da ban ƙasa da yanzu ba a bar kowa ba. Kenan yanzu jama'a ashe wannan alfarma da Allah ya mu, wai me yake hana mu yi amfani da ita? Tun da gashi yana jinkirta mu din, ba da an yi bai ke kama mu, a ya ma saurara mu, ba daga nan duniya ba, nan duniya ake kamu ba galibi, wato sai an je lahira. Ko da an yi wani kamun nan duniya to bai dai kai na lahira ba. To me ke hana, me yasa muke bata lokacin mu ba mu tuba ga Allah? Mu yi ta istighfari, mu yi ta tuba, saboda laifukan nan duka mu goge su. Tunda wannan dama tazara unhwaninta kenan, amfaninta da aka bar mu ita dama kenan, dan wato saboda mu yi ta tuba din. Allah tabaraka wa ta'ala kullun shelanta tuban nan yake, yana jiran ta safa da dare da rana, yana jiran ta dare da rana. Kuma ba ka wanda wasu suke gayi ba, wasu ce wai ai da kayi laihi in dai haka tuba ga Allah sau uku. Mu dai lokacin nan haka ake gaya mana lokacin muna yara, sai a ce ai ita tuba ga Allah wa da maka guda uku ce kawai. Kayi laifi ka tuba, to yanzu ɗaya. Ka sake yin wani laifi ka tuba, to yanzu biyu. Yanzu da ka sake wani laifi ka tuba, to yanzu shikenan. Irin iyaka wato tazarar da aka baka ta tuba guda uku ce kawai ta kare, kamar dai sakin aure kawai, yanzu shikenan ba a ƙara yahe ma kawai. To ba wannan zancen. Allah ko so 100 ne ko so 1000 ne. Kuma suka ce kuma akan zunubi ɗaya ne, matuƙar dai duk lokacin da za ka yin tuba, wallahi har ga Allah ka riga ka ƙudurci ba za ka ƙara komawa, kuma ka ɗauki wato matakan duk da ya kamata ka ɗauka, amma sharrin shaidan sai ya ƙara afkar da kai. To kuma in ka zo kuma ka ƙara sabon jaddada niyya, amma dama ko da ka zo ma wai za ka tuba, sai ya zamanto bari dai in tuba, amma fa dama fa goma na saki kuma shi ma sai in tuba. Ita ce ta mazuru ko ita ce ta mazuru, kai ma shi ma wannan ya zama mazuru kenan. Kenan irin wannan ba ta yi jama'a. A ita tuba sai ta cika sharuɗanta na tuba. Na farko ma wato annadamu alama fata, kai ladama akan abu. Kana ladama wai dan mi ma wai ni na aikata abu kaza, ni wannan abu ya bata min rai, me yasa na yi ma Allah kaza? Kaga sannan wan niyatu Allah ya uda ila zambi, kuma kai niyya ba za ka ƙara koma ba. Kaga sharadi ne na tuba wannan, kai niyya ba za ka ƙara koma ba, amma kai dama cikin niyyarka dama za ka koma, to ko bai zama tuba ba, wannan tuban banza ne. To kuma haka nan tuba wanda za ya cewa bari in yi sai in tuba, bai wai ba, bai wai ba, ce bari in yi kawai da na yi ai sai in tuba, shi ma nan tuba na banza ne.
Ai ba za a yahe maka wannan abin ba. Me yasa? Saboda ai dai ka tuno Allah kuma ka san ba daidai ba ne ka hanka aikata. Irin yan uwan Annabi Yusuf kenan ko suka ce kenan su kashe shi, wa takunu min ba'dihi qauman salihin. Suka ce daga baya shi kenan zai zama salihan bayi na ƙwarai bayan sai mugun aiki. To wannan bayan shi ma inda za a gane haka nan, wani mutum ya zo wajen Abdullahi dan Abbas, ya zarike takobi, yana ta huci, yana a husace. Ya zo ya tarra Abdullahi dan Abbas a cikin majalisi, sai ya ce wai wanda ya kashe mutum akwai tuba gare shi? To Abdullahi dan Abbas da ya lura da cewa nan gaba ne zai je ya aikin, sai ya ce a babu tuba, babu tuba. Sai ya ce ya kuru kenan, shikenan. Sai mai da takobin shi ya kama hanya ya tai, yana ta jin haushi. Ana nan, ana nan dai zamanin majalis, sai kuma ga wani mutum shi ma kuma sai ya zo, duk ya yi ladama, jikin shi duk ya yi sanyi, yana cikin damuwa da ɓacin rai. Sai ce wai wanda ya kashe mutum akwai tuba gare shi? Abdullahi dan Abbas sai ce mai eh, akwai tuba gare shi. To sai almajiran nashi na Abdullahi dan Abbas sai suke mamaki, ya aka yi fata wannan bata zama iri guda ba, wancan tashi fatawa daban, wanga tashi daban. Sai suka tambayi Abdullahi dan Abbas, sai ya ce eh, ita ai fatawa, ai ba wai sakin fatawa kai ta ba da ta ba, ai ba shine fiqhu ba, ba shine karatu ba da gane karatu. Shi iya fatawa shine ka lura da yanda mutum yake, ka bashi fatawar yanda za ta yin daidai da shi. Tunda shi wanga mutum ga alaman shi wanga na biyun wanda aka ce mai akwai tuba, har ya riga ya aikata, har ya riga ya aikata. To yanzu mai aibkuwa ta riga ta abu, sai a rihe mai kowa tuba? Ba za a rihe mai kowa tuba ba, sai a nuna mai akwai tuba, shi yasa aka ce mai akwai tuba. Amma shi wancan na farko yanzu ne za a yin aikin, shin in aka ce mai babu tuba ba an taimake shi? Dan wasawa zai ya hwasa shi kenan kaga. To shi yasa kenan ita ba takan iya canza, takan iya canza a kalli mutum. Yanzu wancan shi fatawar da aka bashi ai ta taimaka mai, tunda yanzu ba zai je kashe wani ba, ba gaira ba dalili. To shi yasa wani lokaci kallon shi wanda zaka bashi fatawan karan kanshi, ka kalle shi inda zai zo gaban ka, ka gan shi ne ka bashi, da zai fi yafi muhimmanci, saboda sai ka san wace irin ba fatawa zaka bashi. Suka ce ai ko fatawoyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, zaka ga wani mutumin ya zo ya ce wai duk cikin ayyukan alheri me yahi? Sai a ce mai da'a ga uwaye. Wani mutum ya zo duk cikin ayyukan alheri wai me yahi? Sai a ce mai sallah. To me yasa fatawar take shan bamban? Wanga in aka zo aka kalli dama an san baya kulawa da sallah, sai a ce mai ita. Eh, saboda je kula da ita. Wannan kuma an san mutum ne wanda baya kula da uwaye ko baya kula da zumunci, sai a ce mai to nan dan ya je ya gyara wannan wajen. Ai za mu ga abin yana manzon Allah akan zo a yi mishi tambayoyi irin wannan, kuma amsa ya zamanto daban-daban daban yake ba da. To wannan da yake nan jama'a, Allah ta'ala ya ce walau yu'akhidullahu an-nasa bima kasabu, inda Allah za ya kama mutane da abin da suke aikatawa, ma taraka ala zahriha min dabba, da Allah subhanahu wataala bai bar ma wata dabba ba ma a ban kasa. Walakin sai dai yu'akhiruhum ila ajalin musamma. Ai abin da ke faruwa, Allah ta'ala yana ƙyale su ne zuwa ga wani ajali wanda yake sananne, an sa sunan shi kuma zai zo, kuma Allah ne dai ya san shi. Jama'a, kenan shine mi tashin alkiyama, shine tashin alkiyama. Ajali ne wanda yake musamma sananne, Allah ya ambace shi, amma shi ya bar ma kanshi sanin shi, ya san shi kuma zai zo ajalin. To a nan wasu malaman tafsiri suka ce abin da ake nufi shine wato ranar tashin alkiyama. Wasu kuma suka ce a'a, ranar mutuwar mutuna. To ku lura, in aka ce ranar tashin alkiyama, eh, wannan kawai ai a bayyane yake, eh, haka ne. Amma in muka ce wato ranar mutuwar mutunan, me yasa? Saboda tun radda waza ya mutuwa za ya fara ganin sakamakon aikin shi, kuma daga nan za a farawa. Rad nan za a farawa. Ko mutumin kirki ne shi ko ba na kirki ba, tun daga wajen ɗaukar rai, a daga nan kuma kama ga aje an sanya shi cikin kabari, shi kenan daga nan za a farawa kafin wato tashin alkiyamar ta zo. Daga nan za a fara kama mutum. Don haka fa idza jaa ajaluhum, Idan ajalin su ya zo, fa inna Allaha kana bi ibadihi basira. Allah subhanahu wa ta'ala wato mai kallo ne, mai duba ne game da bayin shi. Anan fa idza jaa ajaluhum, idan ajalin su ya zo, kaga sai kaga kamar ba a ga to me za a yi bayan ajalin ya zo. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ce fa inna Allaha kana bi ibadihi, lalle Allah Tabaraka wa ta'ala ya kasance game da bayin shi basiran, dama ya ga me suke yi, to abin da ake nufi to kuma zai saka musu akan abin da suka aikata. Sannan kuma wannan aya tana nuna mun fa idza jaa ajaluhum, idan ajalin mutane ya zo shikenan kawai ba wani wanda ajalin shi za ya zawa a saurara mishi. La yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Ba za a rage ma kwanakin ka ba koda da kwana guda, kuma ba za a gaugautawa ba a kama a ɗauke ka wato kafin lokacin ka yi. Duk wanda ka ga ya mutu kawai lokacin shi ne, ko da ka kashe shi ne akai, ko da accident ne akai, ko da mene ne akai, ajalin shi ne ya kare. Ba zai yiwu ba mutum ya bar duniya ajalin shi bai kare ba, sai in ajalin shi ya kare. To sannan jama'a, dangance da ita wannan aya, shin da aka ce idan wato Allah Tabaraka wa ta'ala inda za ya zanki kama mu da laifuffukan da muke yi, to da bai bar wato wata dabba a ban ƙasa ba. Shin ana nufin gaba ɗayan mu kenan kowa dangance da laifin da shi ɗin ya aikata da kawai shikenan an hallaka shi, wancan ma ya aikata an hallaka shi, ko kuma a'a, ana nufin wasu daga cikin mu da sun aikata laifi shikenan sai Allah ya hallaka duka? Kun gane? Wasu daga cikin malamai haka suka ce, abin nufi ana nufin wato wasu in suka aikata laifuffuka shikenan kawai sai Allah subhanahu wataala sai ya tada duniyar baki ɗaya, sai hallaka mutane duka. Ba ana nufin kowa game da nashi ba, a'a, wasu ma in suka yi sai a tada duka kawai. Wanda suka ce haka nan suka ce saboda ai annabawa, su annabawa tunda ai ba laifi ba suke yi, to tunda ba laifi ba suke yi kenan in an ce kuma wato haka nan kenan ai su dole tunda su ba laifi ba suke yi, su kenan ko da an halaka mutane ai su za su wanzu, za a bar su. Kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala duk wani annabin da za a halaka sai an ba annabin umarni ya fita daga cikin al'umma, sannan ita al'umma sai a turo mata masifa sai ta zo wato a halaka ta. To wannan kenan shine ƙarshen wannan sura mai albarka, Suratu Fatir. To ina ganin lokacin da ya tashin mu yayi kenan kawai, sai mu tashi a nan, sai Allah ya kai mu insha Allah sai mu shiga sabuwar sura. Abinda muka karanta ya zama daidai, Ubangiji subhanahu wataala ya ba mu lada. Kuskure ko tuntuban harshe, Allah subhanahu wataala ya gafarta mu kuma ya yafe mu. Ina roƙon Allah subhanahu wataala ya ƙara sanya mu rayuwar mu albarka. Allah ya sa mu gama da duniya lafiya kuma mu cika da imani. Ubangiji subhanahu wataala ya shige mana gaba. Allah ka biya mu dukkanin bukatocin mu. Ya Allah ka bar mu da kawunan mu. Allah ya ƙara tausaya mana. Muna tawassuli da wannan azumi da muke yi, ya Allah. Ga cikin lamarin mu, ya Allah ka ƙara tausaya mu. Allah ka biya mu dukkanin bukatocin mu da bukatocin wanda suka ce mu zanki sanya su cikin addu'o'in mu. Wannan ƙasa ta mu, ya Allah, kai mata makoma ta gari. Allah ka kai ta zuwa ga turban mun tsira. Wanda duk suke son ta da wani sharri ko suke son shugabanninmu da wani sharri, muna roƙonka ya Allah, muna tawassuli gare ka ya Allah, da wannan zama namu da ibadar da muke ɗauke da ita ta azumi, ya Allah kai maganin su. Ya Allah kai maganin su, ya Allah. Allah ka tarwatsa su, Allah ka wulaƙanta su, Allah ka tozarta su, Allah ka kakka ba su ikon shigowa cikin ƙasar mu don ta'addanci. Ya Allah kakka ba makiya shigowa ƙasar mu ma ko sauran ƙasashe na musulmai shigowa don su yi ta'addanci. Allah ka kame hannun azzalumai. Allah kai maganin su ya Ubangiji Allah. Allah gare ka kadai muka dogara, ba mu da wani magani, ba mu da wani ƙarfi, ba mu da wata dabara sai wannan addu'a. Kuma ya Allah mun san addu'a kuma takobin mumini ce ya Allah. Allah ka amsa mu ya Allah. Allah ka amsa mu addu'o'in mu akan kasan mu da muke. Allah ka yi mu kasan mu wato makoma ta gari. Allah ka shimfida arziki mai yawa mai albarka a cikin ta. Allah ka yi mu maganin makiya. Allah ka yi mu maganin makiya. Allah ka yi mana maganin makiya. Allah gare ka kadai muka dogara. Allah kai ne mai ƙarfi. Ya Allah kai ne mai ƙarfi, mu muna da rauni ya Allah. Allah ka ƙarfahe mu da ƙarfinka ya Ubangiji Allah. Muna roƙonka ya Allah, marasa lafiyar mu ka ba su lafiya, masu lafiya kuma Allah ka tsare musu lafiyarsu. Allah ka karɓa mu ayyukan mu na alkhairi a cikin wannan wata mai albarka da ma sauran rayuwar mu duka baki ɗaya. Allah ka karɓa ayyukan mu na alkhairi ka yafe kurakuran mu. Allah ka karɓa ayyukan mu na alkhairi, Allah ka yafe mu kurakuran mu. Allah ka yi tuba gare mu ya Allah. Allah ka yafe mu ya Allah. Allah ka gafarta mu, Allah ka ƙara gyara halayen mu. Ya.
Ya Allah, ka ƙara gyara halayenmu, Allah ka ƙara tsare mu imanin mu, ka ƙara mu ƙarfin imani, Allah ka ƙara mu ƙarfin dogaro gare ka da kuma yin biyayya gare ka. Allah ka hana mu saba maka ya Ubangiji Allah. Allah ka sa mu kyakkyawan ƙarshe, wanda suka riga mu gidan gaskiya ka ji kansu da gafara. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.